Wallahi tallahi Allah ne ya halitta mu. Wallahi tallahi Allah ne abun bautawa da gaskiya. Wanda dai ya ce ka bautawa wani ba Allah ba, ya ɓadda kai, shi ma ya ɓata. Babu bautar shehu, shehun Tijjaniya ko shehun Ƙadiriya ko imamin shehun Shi'a ko shehun boka ko guru maharaji ko wane ne. Waye abin bautawa da gaskiya? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a ku saurara, wanda duk ya bauta wanda ba Allah ba, wata rana ko ya mutu ya bar mutum, ko mutumin ya mutu ya bar shi. Ko shehu ne ba sa mutuwa? Allah na mutuwa ne?
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Ku shehunan ɗariƙa, ku dawo musulunci, ku daina halaka mutane, ku daina wasu ƙarya. Wallahi babu Allah na biyu. Wala duk shehun da ya ce muku shi Allah ne, ƙarya yake, kafiri ne. Ko kun yi taurin kai kun ƙi ji, wata ran da kanku za ku ɗauke shi ku binne shi a ƙasa. Allah yana mutuwa? Allah yana tsufa? Ana kaiwa Allah kyauta don ya ci ya ƙoshi? Allah yana shafa maka kai don ka bashi ₦50? Shehunan na riƙa fa, fastoci fa, ya mu al'ummar musulmi, banda bara. Kar ku zauna kuna bara. In ka yi bara ka ci mutuncin kanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla. Ya mutum mai mutunci mai daraja, zaka koma kana bara, ana kana bara, kana bara. To idan ta ɗaura maka bayan da zaka yi, wani ya zo ya ɗauka ce gashi sadaka, to mu karɓa. Amma dai wanda ya bayar fa da wanda ya karɓa, wani shugaban wani ne. To wane ne shugaban? To kai ka yarda kenan kullum a baka? To gara mabaraci yana da daraja shi. Ko za a haɗa mabaraci da ɓarawo? Mabaraci ya mai kyau ne shi a bakin ɓarawo. Ku kai mabaraci, ka nemi ‘yanci, kar ka bari ko a baka, a baka, a baka. Akwai wanda kuma sai ya ado ya yi maka kamar mai mutunci, ashe mabaraci ya fi shi daraja, kamar mai ɗan damfara. Ɗan damfara ya bullo maka kamar da gaske, ashe zai ɓace maka kuɗi ne. Ɗan damfara Allah baya son sa. Munafiki Allah baya son sa. Ɗan caca Allah baya son sa. Mata mai sayar da kanta ta yi zina a bata kuɗi, Allah baya son ta. Ɗan luwaɗi Allah ya tsarge shi, Allah baya son ɗan luwaɗi. Jama'a, Allah da tausayi yake. Kun ga duk wayancan miyagun aikin nan, wallahi da mutum zai tuba sai Allah ya yafe. Amma kar ka yadda ka mutu kana yi, kar ka yadda ai wa'azi ka yi kaman baka ji ba. In ka yadda, Allah ya san ka yadda. In ka yadda kuma sai ka yi aiki. Yanzu wanda yake magama sallah, idan aka yi wa'azi ya ji muhimmancin sallah, gobe ya tashi ya je ya yi, ya ce Allah na tuba, sai Allah ya yafe. Amma ya yi aiki ko bai yi ba? To inna ma hiya a'malu, iyakar rayuwar duniya ayyukan ku ake aunawa. Usiha lakum, Allah ya ce duk inda kuka yi ina kiyaye aikin, ba dama ku yi abin da ban sani ba. Kuma wa fikum iyaha, sannan in kun yi abin da nace zan ba ku lada, in cika muku, in cika muku. Allah ka ba mu, Allah ka yafe mana laifuffuka, Allah ka sa dukan mu yan aljanna firdaus ne da rahamarka.
Ku yi hankali da wanda suke yin laifi su jefi wani da shi. Halin Yahudawa ne, halin Kiristoci ne, halin bokaye ne, halin 'yan ɗariƙo ne, halin 'yan tsalle-tsallen izala ne. Mutum bai yi aiki ba, wani ya yi ya ce shi ya yi. Allah ya yarda da haka? To bari ku ji, Alƙur'ani ya hana haka, ya faɗi masu mugun halin can. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu.
لا تحسبن الذين يفرحون بما آتاهم الله، لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Allah ka kiyaye mu. Wallahi zato ma zato in kai wa wanda wani aiki ya ce shi ya yi, in kai zaton zai tsira a lahira ma ka yi laifi. Allah ce la ta hasabanna, kar ku kuskura ku zaci allazina yafrahuna, wa'anda suke annashuwa suke wani girman kai, bima a dan an ba su wani abu na samu. Ka ga mutum wai ya ga yana da kuɗi a gari, wannan ya zo ya ce ma assalamu alaikum, ya ƙi amsawa. A ce wannan yana gaishe ka, ya ce ai ya ji, ya ce ba talaka ba. To kai ne ba talakan ba? Ko haka za ka ce assalamu alaikum, ya yi shiru. Me yasa? Yana alfahari, alfahari shi mai mulki ne. Baka isa baka ka gaishe shi ya ansa. To sai Allah ya ce la ta samanna, kar ku kuskura ma ku zaci allazina yafrahuna, wanda suke yin girman kai suna annashuwa, bima atau, gaba da abin da Allah ya ba su na lafiya ko na mulki ko na kuɗi ko na kyau ko na al'umma, su raina mutane, amma kuma suna da mugun hali. Yuhibbuna an yuhmadu wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna so a dinga yabansu, bima lam yaf'alu, da abin da ba su yi ba. Yanzu Hajiya Sahura a Oyo, wanda ba shi ya yi santa ɗin nan ba, ya zo ya ce shi ya yi, ya yi gaskiya ko ƙarya? Yana so a yabe shi da me? Da abin da bai yi ba. To wanda ya ce shi ya kafa izala, ba Sheikh Isma'ila Idris ba, ya so a yabe shi da abin da bai yi ba. Saboda haka kaga ɗan tawaye ya kashe kansa da kansa. Jama'a, wa ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna? Ba wanda suka zo suna ce su suka yi. To su ɗin ne da suka ce su suka yi, in kai masallaci kai wasa sai su ce su suka yi. In kuka yi wa'azi sai su ɗauka su je wato AI, artificial intelligence, su ce ga mutanen wa'azinsu. Gaskiya suka faɗa? Wanda yake so a yabe shi da abin da bai yi ba, wani ya yi abu ka ce kai kai, to Allah ya yi kasheji duniya duka, kar ku kuskura ku zaci wanda yake girman kai yana annashuwa, yana raina mutane, yana ce abin da bai yi ba shi ya yi. Allah ya ce kar ku kuskura ku yabe, wato ku zaci,
ولا تحسبنهم بمفازة من
ku zaci su za su tsira ranar lahira, su halakakku ne, ba za su tsira ba, in ji mai lahira mai duniya Allah.